Na sa shi wurin rubutu, amma ban ga an rubuta shi ba. Amma dai da yake mai gabatarwa ya bayanin manufar paper din shine yadda ake biyan bashi mamaci a gaban kotunan musulunci. To na sa ko? To, okay. Nan ne? Okay, eh, gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina roƙon Allah mai girma da ya bani ikon rubuta wannan takaitaccen bayani game da abin da ya shafi biyan bashin mamaci a gaban kotun shari'ar musulunci da yadda ake bahasi akan abin da ya shafi matsala a gaban kotun shari'ar musulunci, domin amfanin alƙalan kotunan shari'ar musulunci na jihar Zamfara da kuma duk alƙalai suka sadu da wannan rubutu nawa, tare da fatan Allah ya muna jagora ya kuma bani basira akan wannan, amin. Farko, game da abin da ya shafi biyan bashin mamaci a gaban kotun shari'ar musulunci, sai a kiyaye da waɗannan halaye kamar haka. Na ɗaya, idan magada suka ce sun san da bashin mamaci, amma ba su yarda a biya ba, to a nan babu buƙatar neman shaidar cewa ana bin bashi in an je kotu, sai alƙali ya rantsar da mai haƙƙi ya bashi abin da yake bi, domin sun ce sun sani, ba su da jayayya da bashin. A dubi littafin Mawahibul Khallaq, juzu'i na 2, shafi na 100, shafi na 32 zuwa da 3, inda an ka ce: law aqarra al-warasatu bid-dayni wa lam yuridu an yadfa'uhu illa bi hukmin lam yahkum al-qali lahu illa ba'da yaminihi. Ga fassara ta nan, ba sai na yi muku shi ba. Haka wannan bayani ya zo a cikin littafin Fadlu Ali Malik, juzu'i na 2, shafi na 11, a balam na 2, shafi na 303, inda an ka ce: qauluhu sakatal musannifu ala da'awa shatin aw ala warasati mayyitin anna lahu alayhi daynan wala bayyinata lahu bihi, fa in ulimat qudiya min tarakatihi ba'da min al-qada, wa in lam tu'lam halafat annaha ta'lamu annaha lam ta'lam in da alaihim al-ilma wa illa fala. Ga bayanin nan kasa, sai ku diba wa gani. Na biyu, idan yan uwan mamaci da magadansa sun ka ce ba su san ana bin mamaci bashi ba, to sai aka je kotu, mai bin bashin ya kawo shaidu biyu kamar yadda shari'a ta tanada. To maimakon a haɗa masa da rantsuwa, sai magada suka ce sun ɗauka cewa sun ɗauke masa rantsuwa, a bashi kuɗinsa. To a nan idan duk magada balagai ne kuma masu hankali, to sai a bashi kaya ne, ba sai ya rantse ba. To amma idan akwai yara ko wawaye, ba tawaye ba, ko wawaye, to sai an rantsar da shi sannan a bashi haƙƙin shi. Haka an yi wannan bayani cikin littafin Mawahibul Khallaq, juz'i na 2, shafi na 33, inda aka ce: idza kana fihim ay alwarasatu sagiran aw kulluhum sigarun la yakunu dabu illa bi hukmin wa man dafa'a bi ghairi damina. Wato in an yara ne ko kuma cikin su akwai wawaye ko kuma ne, to ba a ba mutum kuɗi ne sai an yi hukunci. Amma wanda duk ya ba da kuɗin ko ya biya bashin da hukunci ba, to sai ya biya bashin. Haka kuma wannan bayani ya zo a cikin littafin Lamiyatu Zaqaq da bugun Zaria, inda ya bayani akan rashin wajabcin rantsuwa hukunci inda magada sun ce sun kasance balagai, inda yake cewa: la talzamul yaminu idza kana warasatu rushada, inna mahallal khilafi fi luzumil yamini al-qada wa suqutiha haythu yakunu al-warasatu kulluhum rushada, wa amma in kanu muhajiran aw fihim mahjurun fala khilafa fi luzumiha. Sai matsala ta uku, a lokacin da Allah ya mutum rasuwa, sai kawai magadansa suka ɗauki dukiyar da ya bari suka biya masa bashi bisa ga ra'ayin kansu, alhali ba su san da bashin da ko kuma ba su da wata shaida akan wannan bashi. Alhali a cikin magada akwai ƙananan yara ko kuma wawaye ko wanda ba shi nan. To a nan idan wannan matsala ta kai kotu, sai a walwale wannan rabon gadon ko wannan da ya biyan bashin, sai a sa mai biyan bashin ya kawo shaidu biyu kamar da shari'a ta tanada, kuma kotu rantsar da shi. To a nan idan wanda aka biya bashin ya tafi ba a san inda yake ba, ko kuma abin da an ka bashi ya halaka, to sai kotu ta umarci ‘yan uwa ne suka biya bashin, suka raba gadon wannan bashin, a umarci ‘yan uwan shi.
Wannan gombe ba yan uwa da suka bashi, sai yan uwa da suka bashi sun ka bashi kuɗin ba tare da ya rantse ba, su biya rabon wanda bashi nan da kuma ƙananan yara ko wawaye. Amma shi wanda an nan an ka biya shi wannan rabon ya riga daidai gare shi, ba a bayani. Duye bayanin da ya zo a cikin littafin Bahaja, juzu'i na 1, shafi na 156, inda an ka ce: Inna man dafa dainan ala mayyitin aw ghaibin duna yamin daminahu. Duk wanda ya biya bashin mamaci ko wanda bashi nan ba tare da rantsar da mai bin bashin ba, to sai ya ranka. Haka irin wannan bayani ya zo a cikin littafin Mai Yara sai a Gyara, juzu'i na 6, shafi na 232, inda ya ce: Su'ila Tamimiyu amman sabata dainan alal mayyit bil udul, wa qala al wasiyyu wa sar al warasatu: nahnu na'lamu ad-daina wa naqiqu annahu baqin ila al-ana, fa akhadha fi dainihi daran khala'aha al mayyitu bi samanin qasahum bihi min dainihi, fa ajaba: la tasqutu al yaminu an sahibi ad-daini, wa arada wa'ara ba wara da ba ne wa'ara an yi halifa billahi haisu yajibu anna dainahu labaqin ila hina qiyamihi alal warasati wa yanbud bai'u fa inna kala anal yamin, anal yamini ba yamna ba ne, anal yamini rudda al bai'u fala hazza fala. Wannan ba haka yake wannan ina na ga asalin abin da rubuta wurin bugun sun kura kura kuma na gyara ba Eh, ni so ka na gyara kuma an kuma wurin bugun ka Ba ka mun nau'in ba yana hannunsu.
Sun naka ba hana. Sun naka ba.
Fala hazza lil yatimi ne.
To, fala hazza lil yatimi ne wa sahafi baqiha. An tambayi mallan Tamimi ga mamacin da ba da bashi ya tabbata kansa bisa ga shaidu da adalai, sai wasiyi da sauran magada sun ka ce mun san da wannan bashin kuma mun tabbatar da shi kuma mun san har yanzu ba a biya ba, to sai an ka yi kimar gidan mamacin ya bari da bashin da ake bin sa, sai an ka baiwa mai bin bashi gidan. Sai malaminsa da cewa ita dai rantsuwa ba ta faɗuwa ga mai bin bashi sai an rantsar da shi. Kuma ya ce yana ganin sai ya rantse cewa yana bin bashi, bashi bai biya shi ba har yanzu, da ya nemi magadansa biya shi. To idan ya rantse cinikin gidan ya yi, in kuma ya ƙi rantsuwa cinikin gidan ya tashi ga haƙƙin marayu ƙanana, amma ga haƙƙin sauran magada ba lagai shi da yiwu cinikin gidan ya tabbata ya kai a raka yanzu a yi tawa. Na huɗu, idan ra'ayin 'yan uwa ko magada ya kaso biyu, wanda cikinsu ya ce ya san da ana bin mamaci bashi, a nan sai a yi aiki da shaidar wanda ya sani, sai mai haƙƙin ya ƙara da rantsuwa ko rantsuwa biyu in magadi guda ne ya shaida, ko da ko akwai ƙananan yara ko wawaye, wato mahajurai. Ya zo a cikin littafin Bahaja, juzu'i na 1, shafi na 52, inda an ka ce: wa in shahida da sahibid daini wahidun min al-warasati bidainihi khalafa ma'ahu in kana adilan wasta haqqa haqqahu, wa inna kala ahadahu min shahidihi qadaru ma yanubuhu min ad-daini, wa in kana safihan lam tajuz shahadatuhu wa la yarji'u ilayhi fi hissatihi bi shay'in. Wato idan ɗaya daga cikin magada ya shaida cewa lalle shi mai bin bashin na bin mahaifinsu wannan bashi, to sai shi mai bin bashin ya rantse da Allah, to sai a biya shi idan shaidu adali ne cikin magana ya faɗi cewa lalle sana bin bashin. Amma idan ya ƙi rantse, sai a bashi gadon magadin da ya ce ya san da ana bin bashin. Shi wanda ya ce ya san ana bin bashin, sai rabo ne za a bashi. Amma idan shi magadin ya kasance wawa ne ko ɗan yaro ko kuma wanda bai abin nan ba, wanda abuwawa, to bai halatta a yaki da shaidu ne a bashi bashi ne. Ina mai kun fahimce ni. Na biyar, idan magada ko yan uwa sun kace sun san ana bin mamaci bashi kuma sun abinta da shi tun gida ko kuma tun kafin mai bin bashin shi ƙara kotu, to a nan ba a kawo shaidu kuma ba a rantsuwa, ko da ko a cikin magadan akwai yara ƙanana da sauran majurai ko kuma wanda ba ya nan, kamar yadda bayani ya zo a cikin littafin Lokacin Salik, juz'i na 2, shafi na 346, inda ya ce: wani ƙarar warasatu alkibaru fala tawajjahu alaihi yaminu. Wato idan magada manya suke sun san da baki gaba a ce ya mai sai yaran su.
Na shidda, a inda magada ko yan uwan mamaci ba su san da bashin da ake bin sa ba kafin rasuwarsa, to sai mai bin bashin ya ce yana bin sa bashi ba Allah ya masa rasuwa, to a nan sai shi mai bin bashin idan ya zo kotu ya yi ƙara, sai kotu ta neme shi ya kawo shaidu biyu maza, sai a rantsar da shi, ko kuma namiji guda da mace biyu, sai a haɗa masa da rantsuwa, kamar yadda bayani haka ya zo a cikin littafin Mawahibul Khallaq, juz'i na 2, shafi na 24, inda aka ce wannan shi mun ka sani yanzu zuwa kotuna. Yamin qada'i wa hiya mutawajjihatu ala man idda'a ala mayyitin aw ga'ibin aw sagirin aw maskanin aw masjidin istihsana li hizl mali ma la yakun hudaba an nafsihi. Wato rantsuwar hukunci ana bashe ta ga wanda ya da'awar cewa yana bin mamaci bashi, ko wanda ba nan, ko ƙaramin yaro, ko wani wurin zama kamar gidan wakafi ko masallaci, kuma ana ba shi da saboda kiyaye dukiyar wanda bai iya kare kansa, yaro ko wanda bai nan ko kuma wanda awawa. Haka ma shi mai bin bashi ana ba shi rantsuwa biyu kamar yadda ya da'awa bin mamaci bashi, kamar wanda ya da'awa bin mamaci bashi. To a nan shaidu guda kawai ya gabatar a gaban kotu, to sai ya yi rantsuwa biyu amma a cikin lafazi guda. Rantsuwa guda domin ya cika nisabin shaidu biyu, ita kuma guda ta ce ta hukunci. An yi bayani a cikin littafin Marabal Halak, juz'i na 1, shafi na 282. Wato ya kawo shaidu guda, da ya kawo shaidu guda, to su ɗaya shi ɗaya samu to mayyiti. Wa amma za sabata annal mayyita aqarra li hadha shay'i da shahasin fa innahu ya'khudhuhu bi ghairi yamin. Ga kayan ga shi da ya kayakin shi ba sai an rantsuwa ba.
Irin wannan bayani.
Haka ma irin wannan bayani ya zo a cikin littafin Haqqabu, juz'i na 6, shafi na 144, inda shi ma ya irin cewa qauluhu yamin istibra'i wa yamin al-qada'i wa hiya tatawajjahu fil hukmi ala al-ga'ibi wal mayyiti. Wa dhakara Ibn Sahal fi ahkamihi inna tatawajjahu fiha idza kana al-haqqu fi al-mayyiti, wa amma idza shahidat bayyinatun bi anna al-mayyita aqarra bi hadha ash-shay'i li shahasin fa innahu ya'khudhuhu bila yamin. Cewa ga kayan shi sai an shi kayan shi a bashi abu ne, ga jaka ta wadda su ga so gare shi ya yi jakar wannan ce sai a bashi jakar shi. Sai na takwas, a inda mamaci ya ce kafin Allah masa rasuwa a biya wani kuɗinsa kaza, kar a sa shi rantsuwa, ko kuma ya ce a biya masa bashinsa a cikin kashi 1/3 na dukiya, wato sulusi, to a nan sai a biya shi ba da cewa sai sun kawo shaidu ba ko kuma rantsuwa ba, tunda mamacin ya faɗi cewa ko na mutu a ba wani kayayyaki da kaza ko kuma da biya ta kaza, sai a bashi abubuwa ne ba ta sai ya rantse ko sai ya kawo shaidu. Wannan bayani ya zo cikin littafin Bahaja, juz'i na 1, shafi na 156, inda aka ce qawluhu min al-qala'i wa qad tasqutu wa zaka fi ma za awsa ay al-mayyitu an yuqda dainuhu min sulusihi wa kaza ina qara bidun liqaumin wa awsa an yusaddaqu bidun yamin ala qawli Ibn Qasim. Shi ma irin wannan da za ya ce in zuwa ba su ba sai sun rance ba. Sai bayani na haka, irin wannan bayanin ma ya zo a cikin littafin Tafsira, juz'i na 1, shafi na 276, inda an ka ce iza awsa ar-rajulu, ba wasa ba, iza awsa ar-rajulu an yuqda daynuhu min sulusihi fala yamina ala sahibi ad-dayni wa zalika bi manzilatil wasaya, kamar wasiya ce ya ba ce sai an rance a irin wannan wuri. Sai matsala ta tara, a inda aka iska mamaci ya rubuta da hannunsa cewa wane da wane suna bin sa bashi kaza, ko kuma akwai kuɗi na wane kaza a kansa, to amma bai wasicin cewa a biya su ba, to a nan magana mai ƙarfi za a rantsar da masu haƙoƙin a biya su. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Dasuki, juz'i na 4, shafi na 192, inda ya ce wajazat ala haqqil muqarri ay sawa an kana hayyan wa ankar aw mayyitan aw ga'iban Wasawa an kanat li wasiqatu allati fiha khat al-muqarris shuhudun aw kana mujarradatan an shuhudi al-mu'tamidi. Wato a inda mamaci lokacin da yake raye ce duk wanda yake bi bashi bayan rasuwarsa kada a tambaye shi idan ya kawo don kansa, ko kuma duk wanda yake bi bashi ya yafe masa, kuma har ya ambata sunayen waɗanda yake bin, to idan ya mutu ba a yarda da wannan yafewar matuƙar bashin ya fito da dukiyarsa ba. Amma in bai ka ba ana iya yarda, saboda haƙƙin ya koma na magada ba na shi ba ne idan akwai ƙananan yara. Magada ko kuma manya sun ce sun, ko da kuma manya sun ce sun aminta, ba a da hakan, dole ne sai a zo a tsaya ga sulusi a bashi, saura kuma a yi abin da ya kamata yi. An yi wannan bayanin cikin littafin Hadabu, juzu'i na 2, shafi na 299, inda aka ce qauluhu li anna al-mayyita idza mata faqad irtafa mulkuhu minhu wa wajaba liman yajibu ahzahu min warasatihi wa ahli wasayahu wa ghurma'i in kana alaihi dainu. Magadansa, ma'ana magadansa, saboda shi mamaci da zaran ya rasu mulkinsa ya gushe ga dukiyarsa, ba kayansa ba ne, kuma ya zama mallaka ga wanda ke gadonsa cikin magadansa da wanda ya yi mawasici da kuma sabinsa bashi idan akwai bashi a kansa. Haka ma irin wannan bayani ya zo a cikin littafin a zalin madariki, juzu'i na 3, shafi na 213, inda an ka ce iza ausa bi aksar min sulusi malihi yuraddu ma za da ala sulusi ila alwarasati illa an yajizu tilkal ziyada. Wato yadda al'amarin yake, idan mutum ya wasu da mafi yawan dukiyar shi, wato wanda ya fi wato 1/3 na dukiyarsa, a cewa a ba da su ko da mutu ya ba wani kaza, to in ya duki in ya haka nan yawa sai a ce to ana mayar da shi, ba a da wani magana da ya yi. Amma in bai kai sulusi ba, to ana yarda a ba da abin da ya wasici a yi mashi. Sai matsala ta 11, a yanda mai haƙƙi akan mamaci bai samu shaidu ba balle a bashi rantsuwa, kamar yadda aka ce a samu shaidu guda biyu, amma yana tuhumar magada sun san da haƙƙinsa amma sun ƙi faɗi, to anan yana da damar ya nemi kotu ta rantsar da su ba san wannan haƙƙi ba, cewa ai ɗaya ne sun san cewa yana biya ta ya bashi, to yana sai ce yan ba shaidu to su rantse da Allah ba san yana bi ne bashi ba. Haka nan shi ma wanda ya zo ya ce ma magada mamaci na bin sa bashi amma ya biya shi kafin Allah ya masa rasuwa, to anan sai kotu ta sa ya kawo shaidu ya biya. Yan kuma bai da shaidu ya biya kuɗin, yan kuma har yana tuhumar magada sun san ya biya sun ki faɗi, to yana iya neman kotu ta rantsar da su ba sani ba. Kun ga wannan matsala guda biyu ce, nan shi aka bi, nan shi yake bi, nan shi aka bi ya zo ya ce ya biya, to sai ya kawo shaidun ya biya. To wannan bayani ya zo cikin littafin da suki, juzu'i na 4, shafi na 229, inda an kace wa in da'ayta ayyuhal madinu qada ala al mayyit ay bi annaka wafaitahu qabla mautihi, fa in aqamta al bayyinata bil qada'i aw aqara al warasatu bi zalika fal amru zahirun, wa in ankaru al qada'a wa adatta halifahum lan yahlib minhu ala al nabi illa man yuzannu bihi al ilmu bil qada' wahidan aw muta'addidan min warasatihi, fa in halafa garimal madinu wa inna kala khalafa annahu wafa wa yazqud anhu manaban nakil faqat, wa hadha idha kana alwarisu baligan waqta al-maut, wa illa fala yamina alayhi walau balaga ba'd, wa la yahlifu man la zanna bihi ilmu wala ghayra warisin, wa ma alima al-qala'a wajaba alayhi shahadatu bihi warisan aw ghayruhu. Wato idan wanda aka bi aka ce, idan wanda ake bi aka ce kace kace ka biya mamaci, wato ka biya shi kafin rasuwarsa, idan ka kawo shaidu akan haka ko kuma magada sun aminta, to shi kenan, cewa ka kashe don cewa mutum biyu cewa ka biya shi, ko kuma su sun ka ce a'a, ai lalle ne ya biya wannan bashi, to anan matsala ta kare. To amma idan magada suka ce baka biya ba, kai kuma ka ce su rantse akan baka biya ba, to cikin sa babu mai rantsuwa cikin magadan shi mamacin, bawa mai rantsuwa sai wanda an ka san ya san ba a biya ba, mutum guda ne ko su da yawa ne daga cikinsu magadan mamacin, sai su rantse ba su san an biya ba, magadi ya rantse sai mai bashin ya biya.
Lalle muna rantsuwa da Allah cewa wane bai biya baban bashi ne baka yin rasuwa. Dole in sun rantse sai dole a biya bashin. Idan kuma magadan ba su rantse ba, sai wanda ka yi bashi ya rantse ya biya. In sun ce a ba su rantsuwa cewa ba, to shi ya rantse da Allah cewa ya biya bashin, amma da sharaɗin magadin ya kasance ya balaga a lokacin da mamacin ya rasu. Wanda ka rantsuwa wanda sadda babansu ya rasu yana ya balaga, ba ɗan yaro ba ne. Amma idan ba haka ba bai rantsuwa, musamman in bai balaga ba, musamman in ya balaga bayan rasuwar mamacin. Amma sadda baban ya rasu yana ɗan yaro bai balaga ba, to ga lokacin nan ba a ya rantse ko da ya balaga su da ake shari'a din. Kuma duk wanda bai san da bashin ba bai rantsuwa, da kuma wanda ba magadi ba. Kuma in an zo wurin maganar rantsuwar, wanda bai san ga matsala ba to shi ba ya zo ya rantsuwa cikin magada, a sai wanda ya yi magana cewa ya san da matsalar. Amma duk wanda ya san ya biya, to ya zama dole ya kawo shaidun ya biya, magadi ne ko wani magadi. Duk sadda mutum ya zo ya ce ya biya bashin aka biya ta, to dole sai ya zo ya rantsuwa. Matsala ta 12, a inda bayan rasuwar magadi sai jayayya ta tashi akan gonaki da gidaje da ya bari tsakanin wani mutum da magadansa, cewa wannan gona ko gida aro an ka baiwa mamaci ko ajiya, ko kuma an sayi gonar gare shi, ko kuma ya kyauta da ita kafin Allah ya masa rasuwa. To a nan sai kowace nemi mai ƙara ya kawo shaidu akan da'awarsa, tare kuma da sharɗin shaidunsa, tare da shaidar ta cika sharuɗan istihqaqi, sai a mayar masa gidan ko gonarsa ba tare da yayi rantsuwa ba, wai don ya ƙi, don ya yi ƙara akan mamaci, wato min qala ko kuma ya min istihqaqi. Don ko da yake maganar ta shafi mamaci, amma da magadansa masu rai ake jayayya. In mutum ya zo bayan rasuwar mutum ya zo ya ce a ai wannan kuma ta ce ko ya mai kyauta da sauransu, to in za a rantsuwa a irin wannan wuri da ɗiyan mamacin, to a wannan rantsuwa da su ba shi ake yi ba. Naka ba a cewa sai sun rantsuwa bayan an kai ƙarshen kawo shaidu. In an samu shaidu guda biyu ingantattu, sai a bashi gona ta, ko a bashi gida ne, ko a bashi shago ne. Wannan bayani ya zo cikin littafin Fatar Ali Malik, juz'i na 2, shafi na 208, inda an ka ce qauluhu fala budda min bayyinatin khaliyatin min mawani shari'ati alayhi bil bai'i wa la yahtaju ma'aha min qada walau kanat da'awa ala mayyitin idza min qada'i inma yahtaju la fi da'awa ala mayyitin wa nahahu in kana dayna. Duk sadda ka gaza a yi da'awa akan mamaci ta wata shafi, za a ce sai an rantsuwa a baka, to sai in bashi ne. Amma in ta gida ko gona, to a irin wannan wuri ba rantsuwa. Sai matsala ta 13, a inda yan uwa ko magada sun ka sai da kayan gado da mamaci ya bari, a hali a cikin magada, alhali cikin magada akwai mahajurai, wato alhali akwai mai bin, wato yan yara, alhali akwai mai bin bashin shine ya sayi kayan, mai bin bashin sai ya zo sayi kayan bayan shi mamacin ya rasu. To a nan idan an ka zo kotu, mai bin bashin sai ya rantse rantsuwa hukunci, rantse cewa lalle yana bin wani bashi, kuma an sama da gonan nan akan ko 10,000, to cinikin yayi. To amma idan ya ƙi rantsuwa, sai a buɗe cinikin, sai su masu sayar da kayayyakin yan uwa su biya wanda ya sayi kuɗinsa, ciniki ya tashi. Na 14, a inda magada za su yi jayayyar wuri haƙƙin gado da ke hannun wani mutum, sun ka je kotu, to dole ne sai kotu ta haɗa su gaba ɗayansu. Wannan duk mun san wannan, ta haɗa su gaba ɗayansu su yi shari'a gaba ɗayansu, ko daga cikinsu su wakilta mutum guda, kamar yadda wannan bayani ya zo a cikin littafin Mawahibul Khallaq juzu'i na 2. To gaba ɗayansu zai ce to mun sawa ne zama wakilinmu. Wannan kotun mun san haka muke yi yawanci, ba bako ba ne. Wannan bana ya zo cikin littafin Mawahibul Khallaq juzu'i na 2, shafi na 12, inda ya ce wa in kanu hadirina kulluhum wal haqqu wahidun fa innahum yujbaruna ala al-jam'i wat tawkil qamu kulluhum aw ba'dhum aw wahidun minhum. Sai bayani na 15, ya ce idan magadi ya kasance baligi kuma shiryayye, Bayan Allah ya ma wanda zai gada rasuwa, kuma sai ya kasance mamacin bai bar wata dukiya ba bayyane, sai mai bin bashi ya yi ƙara a kotu cewa mamacin ya bar dukiya. Ya ce a'a, babana ya bar komi ba. Shi ko ya bashi ya ce a'a, wani ya bar dukiya. To a nan kotu sai ta rantsar da magadan cewa mamacin bai bar komi ba. Da ya rantse sai a same ta haya ce ya lalle babana, ina rantsar da Allah babana ya bar komi ba. Wannan bayani zo cikin littafin Tabsiratul Hukkami, juz'i na volume 2, volume 1, shafi na 136, inda ya ce wa in kana lawarisu rashidan wa lam yahlif al mayyitu malan zahiran falahu tahlifuhu annahu lam yaris minhu shay'an, lam yaris minhu shay'an. Ya rantsuwa cewa lalle baba ne ya bar komi wanda ya gada, in ya rantse sai a salman shi tafiya. Haka ma irin wannan bayani ya zo cikin littafin Bahaja, juz'i na 1, shafi na 170, inda an kace kawarisin idda a shahasun ala mawrisihi da awa mujarradatan fa ya khalifa annahu ma ya'lamu shay'an ala mawrisihi. Ya bar wasu ya sai A B sai kaga C. Ya bar son bayana ga akwai ne A B C sai na gafi ne fito ga faifan. Idan mutum ya zo kotu ya ƙara cewa yana bin wani bashi alhali Allah ya masa rasuwa, to ko da alƙali ya kira magadansa sai suka ce, ko da alƙali ya kira magadansa sai suka ce to ai an riga an raba gado, kuma shi mai ƙara ya sani yana kallo an ka raba wannan gado bai magana ba, har a cikin an sayar da wasu abubuwa ya sani, to haƙƙinsa ya faɗi tunda bai magana ba, haƙƙinsa ya faɗi. Sai in har ya ambato wani uzuri da hana ya yi magana kamar rashin lafiya, ya ce ai ko da an ka ban nan ban da lafiya ban sani ba, ko kuma ya tafiya ba shi nan, ya ce ko da an ka wannan rabon gado ina Abuja ba nan ban sani ba sai yanzu na dawo, sai ya ce sai yanzu ya warke sama labari, ko kuma sai da ya dawo daga tafiya ya sani. To a nan ana duba wannan uzuri nashi. An yi wannan bayani cikin littafin Tafsirul Hukami, juz'i na 1, shafi na 40, inda an ka ce misalul mayyiti tuba'u tarakatuhu wa tuqsamu wa garimuhu halurun sakitun lam yakun fala qiyama lahu illa an yakun lahu uzrun. Sai D ya ce idan an ka raba kayan gado mamaci sai an ka bai matarsa nata rabo, to amma sai bayan kwanaki masu yawa ta ce tana bin mamacin bashi wanda bata faɗi ba lokacin da aka raban gadon, to haƙƙinta ya faɗi, babu wani haƙƙi da za a bata ko da ta yi ƙara a gaban kotu. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Mai Yara, juz balam 7, juz a shafi na 437, inda an ka ce idza qusmat tarakatu wa azat zawjatu haqqaha min al-qismati thumma qamat ba'da zalika bi ayyamin kasiratin tatlubu dainaha ala tarikati lam tadhkurhu waqt al-qismati fala haqqa laha fihi. Sai E, idan mutum ya karɓi bashin wasu kaya bisa ga yarjejeniya zai biya kayan cikin wata 3, to sai Allah ya masa rasuwa bayan wata guda, to sai a biya bashin daga dukiyar mamacin daga wannan rana. Ba a cewa sai wata 3 sun yi, a ce ai wata 3 an kai alƙawari, to da duran da ya mutu to ranar bashin ran aka biya ne cikin dukiya ta. Ya kaya bayan cikin littafin Mai Yara, juzu'i na 1, shafi a balam suskai, shafi na 122, inda ya ce inna Allah a wajabar hulular daini bi mutu midiyanu. Da zarar mutum ya mutu to bashi ne ya sauka, sai a biya bashi. F, idan Allah ya mutum rasuwa amma sai ya bar ciki, to ba a cewa ba a raban gado sai an haihu yadda ake yi wasu wurare. A'a, a nan ana rabawa a ba waɗanda rabansu ko an haihu ko ba a haihu ba bai canzawa, kamar matarsa da uwayensa. Kun san mata tana da kila tana da sumuni akwai ɗa, su kuma uwayensu ko wani su da shi za a bashi, sai a ba kowa haƙƙi ne. Kuma ba a dakatarwa, ba a dakatar da biyan bashi, shi ma kan ana biyan bashi. Wanda a canza a ba mata na, a raba ba mata ta rabo, a ba kuma uwaye ne kuma a biya bashi kan abin da rage a aje. Ya zo a cikin Dasuki, juzu'i na 3, shafi na 516, inda aka ce wa fidda suki qauluhu wa akharatul qismatu tarikatu wa akhar qismatu tarikati la daina Fala yu'akharu qala'uhu li hamlin ay li wal'ihi, ba ta sai an haihu kan a zo a raba gado. Sai ji idan mamaci kafin rasuwarsa a lokacin da ya lura cewa ciwon ya nauyi, sai ya ce wane wane yana bin sa bashi na kaya, sai a biya shi. To idan magada ba su biya shi ba, suke da laifi. Kuma idan mai haƙƙi na son haƙƙinsa, sai ya ƙara kotu cewa ko hanyar rasuwa ya ce a biya shi bashi ne. Ya kawo shi duka kan dole a biya shi bashi. An yi irin wannan ma cikin littafin tafsiri na Liya'ut Ta'awil na Shehu Malami Abdullahi bin Fodio, Allah ya ji kanshi. A inna juz'i na 1 shafi na 67 zuwa 68, inda yake bayani akan irin wannan matsala inda ta afku. Ya ce qala Ibn al-Arabi: wa hadha yadullu ala anna ad-dayna idza awsa bihi al-mayyitu kharaja an zimmatihi wa baqiya al-waliyyu mutluban bihi, lahu al-ajru fi qada'ihi wa alayhi al-wuzru fi ta'khirihi, lakin zalika inma yasihhu idza kana al-mayyitu lam yabrudu fi adaihi ne. Wa amma idza qadara alayhi wa tarakahu thumma awsa bihi fa innahu la yalzimuhu an zimmatihi, la yaziluhu an zimmatihi litabrid alwali. A sai a gyara. Wato ya ce mana na arabe ya ce shi bashi idan mamaci ya cewa in nin mutu a biya bashi, to da sadda ya faɗi wannan magana to bai da laifi wurin Allah. Da ya mutu to za a bi wanda wa wasici cewa a biya, shi ya kamata ya biya. In bai biya ba, shi da laifi wurin Allah. Sai idan shi mamacin kafin rasuwa ya samu ikon biyan bashin, ya ƙi biyan bashin har lokaci ya zo ya wuce. To daga ƙarshe zan takaita wannan bayanin wannan takarda, alhaji lokaci bai da yawa, amma ina mai ba da shawara ga 'yan uwana alƙalai da su fara da bincike akan wannan maudu'i, saboda wannan ɗan bayani da ni bai isa. Kuma Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kuma ina miƙa godiya ta ga mai girma alƙalin alƙalai da ya bani wannan dama domin in ba da ta gudunmuwa game da aiwatar da shari'ar musulunci ko bahasi akan shari'ar musulunci a kotunan shari'a da na jihar Zamfara. Kuma yana fatan Allah ya masa jagora ga tsayawa akan gaskiya da aiwatar da adalci ga wannan shugabanci da Allah ya dora masa. Haka kuma ina tunatar da kana yan uwana, ina tunatar da kanmu gaba ɗaya da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa qala ya nufin nari wa qala fil janna, cewa alƙali guda, alƙali biyu a cikin wuta, alƙali kuma guda shi ya ɗan aljanna, kuma kowa san wannan hadisi. Ina roƙon Allah ya yafe mani kurakuran da ni a cikin wannan rubutu nawa, tare da kira ga yan uwana alƙalai, idan an ga inda an ka samu kuskure sai a jawo hankali na domin a gyara. Wassalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.